Jama'a masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, musamman waɗanda suke sauraron su ji babban murya, wato waƙoƙi da suke buƙata a wannan shekara. Haka ne dai saka ba zan gajiya ba tare da ba ku haƙuri, musamman ga wannan ɗan takaicin jinkiri da bai wuce na 'yan kwanaki ba. Saboda idan aka ce irin wannan lokaci ya riga ya zo, to fa sai haƙuri domin ganin an warware zare da abawa. Shi kansa mawaƙin a daidai wannan lokaci yana karɓar saƙunan al'umma, musamman ta yadda suke ganin ba a riga an fidda musu ba a kan kari, kuma bayan ba wai hakan ba ne ba. Duk da shi ma yana ɗan ƙarasa shirye-shirye, musamman ta yadda za su zo muku a irin yadda kuke buƙata. Sai dai bayan wannan fa, al'umma da yawa fa za ka ga a wannan lokaci suna ta turo saƙunƙuna, musamman waɗanda ma suke jikin wannan mawaƙi, ba ma sai shi ba. Wannan saƙuna nasu ne da yake ɗaukan hankalin jama'a, kuma tabbas masu turo wannan saƙo suna so ne su san ranar da za a fidda, wanda shine a yanzu ya tsaye a cikin zukatan al'umma, domin su ga ranar da za a fidda wa'annan abubuwa, domin su ga su ma hankalinsu ya kwanta. Ko shi kansa so yake ga ya fidda hankalinsa ya kwanta, musamman idan ka yi duba ga irin message ɗin da yake karɓa da irin kiraye-kiraye da ake mai daga wasu ƙasashen ma. Haka ne dai saka al'umma dole ne su ruguma, musamman idan suka san cewar idan an ce sabuwar shekara, shine sabuwar shekarar tana shigowa suke tunanin za a saka musu wannan abubuwa. Sai dai duk da irin wannan abu da yake faruwa, fitarwa fa tana nan fa, ba fa fasawa za a yi ba, sai dai kawai ɗan takaicin jinkiri. Kuma idan aka duba da la'akari da sauran shekarun da suka wuce a baya, musamman wancan shekarar da aka tsallake, za ka ga tun a 20 da wani abu ya saki waƙoƙin. Haka ne dai jama'a suke so su tabbatar da cewar wannan shekarar an saka musu shi kafin ma irin wannan lokutan. Kada ku gajiya da kallon wannan tashar ta Noble Hausa TV. Na gode.